Karama ce ko ba karama ba ce? Amiru ibn Fuhaira, lokacin da aka kashe shi yana shahidi a fagen daga, aka nemi gawarsa aka rasa. Wasu daga cikin sahabbai Allah ya nuna musu gawar an ɗauke ta zuwa sama. Sahabbai suka ce mun fi tsammanin mala'iku ne suka ɗauki gawar. Karama ce ko ba karama ba ce? Ummu Aiman ta fita za ta hijira ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana tafiya cikin daji, ba ta san hanya ba, kishin ruwa kuma tana azumi, kishin ruwa kamar zai halakar da ita. Daidai lokacin da buɗe baki yayi, kamar za ta mutu saboda kishin ruwa, sai ta ji kamar wata ƙwarya tana taɓa kanta, tana leƙa sai ta ga wata guga ce da ruwa a ciki. Haka fa kawai a cikin daji kawai ga guga daga sararin samaniya an zuro. Ummu Aiman ta sha ta cika cikinta, daga wannan ranar bata sake jin kishin ruwa ba har ran da ta bar duniya. Sai dai ta sha dan marmari kamar da kake shan Fanta. Karama ce ko ba karama ba ce? Bara ibn Malik yana cikin mutanen da idza aqsama ala Allah la abarra, in ya rantse wa Allah ya ce ya Allah na rantse za ka yi kaza, to Allah zai yi abin domin kada ya ji kunya. Idan an je yaƙi an buga an buga an gagara cin nasara, sai a kira shi a ce ka rantse za mu ci nasara dan ubangijin ka ba zai kunyata ka ba. Idan ya rantse da Allah za a ci nasara, sai an ci nasara a yaƙi. Da aka je yaƙin Qadisiyya aka kira shi aka ce ka rantse za mu ci nasara, sai ya rantse ya ce za mu ci nasara, ya ce ni kuma ni zan fara zama farkon shahidi. Shi ya zama farkon shahidi ya koma zuwa ga ubangijinsa. Karama ce ko ba karama ba ce? Khalid ibn Walid sun taɓa katangance wani gari. Kafirai suka ce su ba za su musulunta ba, inda annabin ku da gaske ne to ga san mu duk wanda ya sha wannan zai mutu. Ina shugaban ku yake? Khalid ya fito. Suka ce sha, in baka mutu ba mun yadda addinin ku addinin gaskiya ne. Aka ce kar ka sha, yake ku miƙo mu. Ya sha san mun ya cika cikinsa, bai taɓa jin lafiya da ƙarfi kamar ranar ba. Karama ce ko ba karama ba ce? Sa'ad ibn Abi Waqqas shi mujabud da'awa ne, Allah yana karɓan addu'a shi. Idan dai ya roki Allah to magana ta riga ta ƙare. Karama ce ko ba karama ba ce? Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana kuduba a masallaci, sai aka je yana ya sariya aljabal, ya sariya aljabal, ya sariya, maza ka nufi dutse. Sai aka tsaya ana ta kallon shi, wace irin magana ce wannan? Bayan an sauko aka ce lafiya amiral mu'minin kana? Sai ya ce Ubangiji ya nuna mun al'ummata da na tura su je su yi jihadi, tawaga da na tura an rutsa da su, amma da za su jingina zuwa ga wani dutse Allah zai ba su nasara. Shine sai na faɗa. To sai aka yi shiru. Ana nan rannan sai suka dawo, sai suka ce mun sha mamaki, an rutsa da mu mun rasa inda za mu yi, sai muka ji muryar khalifa ana mu nufi dutse, mu nufi dutse, muna jinginawa zuwa ga dutse kuma sai muka ga lagon yaƙi mun gano shi, muka gama da su gaba ɗaya. Da aka ce yaushe ne suka faɗi ranar da aka ƙirga, sai aka ga yayi daidai da ranar da Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana akan mimbari. Karama ce ko ba karama ba ce? Ala ibn al-Hadrami yakan yi addu'a ya Alim, ya Halim, ya Azim, in ya roki Allah, Allah yana karɓa mashi. An je jihadi, ruwa ne ba yadda za a tsallaka, ga kafirai a baya. Yace inni da'in fa aminu, ya ce zan yi addu'a ku ce amin. Yana addu'a ana amin, yana kai ƙarshe ce maza a haukan teku da doki. An sai ya wuce kawai ya nufi ruwa, haka ya rinka taka ruwan, su ma suka zo suka taka ruwan suka tsallake lafiya kalau. Karama ce ko ba karama ba ce? Abu Muslimul Kaulani lokacin da annabin ƙaryan nan Abul Aswad Al'unsi ya sa aka kamo shi, ya ce a tashhadu anni rasulullah, ka yadda ni annabin Allah ne? Ya kalle shi ya ce ni bana jin ma me kake faɗa. Ya ce to a tashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka yadda annabi Muhammadu manzo Allah ne? Ya ce na'am, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya ce izan a tashhadu anni rasulullah, ka yadda ni annabin Allah ne? Ya ce la asma, ya ce bana jin ma me kake faɗa. Ya ce oh, in na ce annabin manzan Allah zaka ji, amma in ni manzan Allah ba zaka ji ba. Ya ce a hura wuta a jefa shi ciki. Aka hura wuta aka ɗauko shi aka jefa shi ciki. Da wuta ta lafa, dan sanda aka jefa shi saboda yawan wuta ba a ganin shi, tana lafawa sai a gan shi yana yi Ubangiji sujada a cikin wuta. Karama ce ko ba karama ba ce? Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai na Umar ya zaunar da shi tsakaninsa da sai na Abubakar, ya ce alhamdulillahi allazi lam yumitni hatta arani min ummati Muhammadin man ju'ilat lahu an-naru bardan wa salaman kama ju'ilat bardan wa salaman ala Ibrahim.